Wace irin musiba muke ciki? Kai ka ce ba mu da security a ƙasar nan, amma dubi ranar da aka fito zanga-zangan nan, dubi yadda aka raba sojoji a jihohi da garuruwa. Ashe duk muna da wa'innan security, amma wa'innan bandit ɗin suke kwance a daji suka hana mu sakewa. Yanzu bandit ɗin nan har an kai matsayin ana amfani da su in ana so a cutar da wani. Don Allah, don girman Allah, mu yi haƙuri mu haɗa kai, mu yi haƙuri mu haɗa kai, mu yi haƙuri mu haɗa zukatanmu guri guda. Shi Alƙur'ani in ya zo magana cewa yake a haɗa zukata, shi kuma Bahaushe sai ya ce haɗin kai. Sai ka ga kan wannan da kan wannan sun haɗu amma ra'ayi bai haɗu ba. Amma idan zukata suka haɗu guri guda sai ka ga an samu alkhairi. Arewan nan namu an jarrabe mu da bandit. Arewa ƙasa ce ta noma. Inda za a ba da dama a janye wannan bandit ɗin, a samu ingantaccen tsaro, to ina tabbatar maku noman da za a yi a Afirka, matuƙar gwamnoni sun ba da haɗin kai sun sayo kayan noma na zamani, matuƙar federal government ta ba manoma a rancen kuɗaɗe ko tallafi na kuɗi don yin noma, wallahi za mu iya noma abin da zai ciyar da Afirka. Amma saboda tsabar lalacewa da rashin haɗin kai da ƙiƙi juna da hasada da muke yi ma junanmu, an kasa tsayawa a haɗa kai a kori bandit ɗin nan, a samu ingantaccen noma a arewacin ƙasar nan. Don Allah shugabanninmu a yi ƙoƙari a haɗa kai a gyara wa'innan abubuwa. Yau in aka raba ƙasar nan huɗu kamar yadda ake so a yi, yanda ake maganganu ana kawo maganganun kamar wasa. Idan yau aka raba ƙasar nan huɗu, Yarabawa suka ɗau nasu kasan, ‘yan South-South suka ɗau nasu kasan, Ibo suka ɗau nasu kasan, mu arewa aka ban mu da namu kasan. To ba mu tanada wa kanmu yanda za mu riƙe gwamnatocin jihohinmu ba. Domin Yarabawa suna da teku wadda kullum ake shigo da motoci da injina da kayayyaki daga ƙasashen duniya. Kuɗin harajin da suke samu a kullum za su iya samun sama da biliyan 1. Idan suka tara shi duk ƙasashensu na Yarabawa za su iya riƙe kansu. ‘Yan South-South suna da rijiyoyin mai, crude oil, a kwance, su ma za su iya riƙe kansu. Su ma Ibo suna da ruwa, kuma maƙera ne, kuma ‘yan kasuwa ne, su ma za su iya riƙe kansu. To mu me muka tanada wanda za mu iya riƙe kanmu in an raba ƙasar ta zama haka? Ina roƙonmu, ina kira zuwa gare mu, mu yi ƙoƙari mu haɗa kai. Yanzu bandit ɗin nan har an kai matsayin ana amfani da su in ana so a cutar da wani. Yanzu duk wanda ya dubi midiya daga jiya zuwa yau, kaga abin da ake yi ma mai martaba Sarkin Gobir na Isa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sarki mai daraja a jihar Sokoto ƙarƙashin daular Usmaniya, a je a kai bawan Allah nan daji a ɗaure mai hannuwa, a riƙa dukan shi, duk ga jini ya ɓata jikin shi. Wace irin musiba muke ciki a ƙasar nan? Dubi yadda aka taɓa yi ma Alaramma Ahmad Suleiman Ibrahim, aka ɗauke shi, aka kai shi daji, aka ci gaba da wulaƙanta shi.
Dubi yadda aka yi targeting ɗin General Muhammadu Buhari a Kaduna kafin ya hau gadon nan. Dubi yadda aka yi ma Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Dubi yadda aka yi ma Sheikh Sani Yahaya Jingir a 'yan taya. Dubi yadda aka yi ma Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi zai zo masallaci. Wace irin musiba muke ciki? Kai ka ce ba mu da security a ƙasar nan, amma dubi ranar da aka fito zanga-zangan nan, dubi yadda aka raba sojoji a jihohi da garuruwa. Ashe duk muna da wa'innan security, amma wa'innan bandit ɗin suke kwance a daji suka hana mu sakewa. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora.